Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama a shirin namu na yau. A yan makonnin nan ne Najeriya ta samu kanta cikin matsaloli masu nasaba da makamashi iri-iri, kama daga wutar lantarki zuwa man diesel da man jirgin sama da ma na fetur. Daga waɗanda kuɗinsa suka ninka sai waɗanda ake cewa ma ana matuƙar ƙarancinsu. To, waɗanne abubuwa ne suka haddasa waɗannan matsalolin kuma ta yaya za a magance su? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na yau. To kafin mu je ga tattaunawa kan wannan batu, bari in haɗa ku da Khadija Nasidi wadda za ta karanto takaitattun labaran duniya daga Abuja.
Shugaba Putin ya shaidawa wani dandazon mutane da suka cika filin kallo cewa dakarun Rasha a Ukraine suna yaƙi ne na jajircewa kafaɗa da kafaɗa.
И лучшим подтверждением тому является то, как воюют, как действуют наши ребята в ходе этой военной операции.
Mr. Putin ya ce manuniyar gaskiya ita ce yadda yaranmu ke fafatawa kafaɗa da kafaɗa suna taimakon junansu. Idan akwai buƙatar su lulluɓe juna ma don kariya daga hare-haren abokan gaba a filin yaƙi, suna yin hakan. Ba mu taɓa ganin irin haɗin kai haka ba da ƙaunar juna irin wannan tsawon lokaci. Sannan ya nanata cewa suna yin hakan domin kare masu amfani da harshen Rashanci daga kisan kiyashi. Wakilin BBC a Moscow ya ce an shirya taron ne domin tunawa da cika shekara 8 tun bayan da Rasha ta ƙwace yankin Crimea. Dandazon jama'ar sun rinka ɗaga tutar Rasha da kuma waƙe-waƙe akan abubuwan da suka shafi ƙasar. An harba aƙalla makamai masu linzami biyu kan barikin sojoji da ke wato Mykolaiv a kudancin Ukraine. Rahotanni sun bayyana cewa sama da mutum 40 ne suka rasa rayukansu. Ana amfani da barikin ne wajen horar da sojojin cikin gida a birnin da ke tare harin da dakarun Rasha ke kaiwa a kusa da tekun Bahar Aswad. A Kharkiv kuwa, mahukunta sun ce an kai hari kan wata jami'a da wasu gidaje biyu a safiyar yau Juma'a, abin da ya kashe mutum ɗaya da kuma jikata mutum 11. To kuna shan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky ya ce ya tattauna da shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, sannan yana kyautata tsammanin za a gaggauta yin nazari a kan batun shigar Ukraine cikin Ƙungiyar Tarayyar Turai. Mr. Zelensky ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa hukumar za ta yanke hukunci akan shigar Ukraine cikin Tarayyar Turan nan da watanni kalilan masu zuwa. Ya ce muna kuma ƙoƙarin cimma muhimmin burinmu tare. Mr. Zelensky ya yarda cewa da wuya su cimma burinsu na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Amurka ta ƙaƙabawa wani dillalin gwal na Belgium da wasu kamfanoni takunkumi bisa zargin su da fasaƙaurin miliyoyin daloli masu darajar gwal daga Congo. Gwamnatin Amurka ta ce tun shekarar 2016 Alain Goetz yake safarar gwal ta haramtacciyar hanya wanda ƙungiyar 'yan ta'adda ke samarwa. Gwamnatin ta ce kasuwancin na haddasa rikici a yankin, amma sai dai Mr. Goetz ya musanta zargin. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Khadija Nasiri da takaitattun labaran duniyar.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan takaitattun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai filin namu na ra'ayi riga, wanda a yau yake duba matsaloli da a kwanakin nan suka yi kamari kuma al'umma ke ci gaba da kokawa a kansu a Najeriya. A kwanakin baya ne dai aka fara fuskantar matsanancin ƙarancin mai bayan gano wani gurɓataccen man fetur da aka shigar da shi, wanda daga baya gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakan janye shi. Sai dai tun daga wannan lokaci ne aka ci gaba ko ake ci gaba da ganin dogayen layukan motoci a gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsanancin ƙarancin wutar lantarki a faɗin Najeriya. A farkon makon nan kamfanonin rarraba wutar lantarki sun fitar da saƙonni na neman ahuwa bisa yawaitar katsewar wutar lantarki, wanda hakan a ce wasu ya faru ne sanadiyar yankewar ƙarfin wutar lantarki daga tashoshin samar da wutar. Har wa yau kuma hakan na faruwa ne lokacin da farashin tikitin jiragen sama Suka yi tashin gwauron zabi a ƙasar, wani abu da aka ta'allaka da ƙarancin man jirgi na Jet A1, inda har aka shiga fargabar cewa kamfanonin jiragen saman ka iya dakatar da ayyukansu baki ɗaya. Shi ma kanshi shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya nemi afuwar 'yan Najeriya game da waɗannan matsaloli da aka samu kai a ciki. To shin waɗanne abubuwa ne suka haifar da waɗannan matsaloli, kuma ta yaya za a shawo kansu, kuma yaushe ake sa ran samun sauƙi? Waɗannan ne tattaunawa a kansu. Kuma domin tattaunawa a kansu ɗin, daga cikin baƙin da muka gayyato akwai Kaftin Ado Sanusi, masani kan sufurin jiragen sama. Akwai Kwamar Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa masu zaman kansu na arewacin Najeriya, wanda ya zaka yake ofishinmu na Abuja. Muna kuma fatan samun Hajiya Binta Sarki Mukhtar, shugabar gidan radiyo da talabijin na Rahama. Sa'annan muna fatan samun Malam Sani Usman, shugaban sashen kasuwanci na kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja, AEDC. Sa'annan muna fatan samun Ahmad Shekarau, masani kan harkar wutar lantarki kuma ɗan jarida. Sa'annan Alhaji Safiyanu Madugu, mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu na ƙasa, da kuma ɗan masanin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Idris Abdulra'uf, wanda mamallakin gidan rediyo ne mai zaman kansa, wato Prestige FM da ke Abuja, ai da ke Mina. To idan zan fara da kai, Comrade Bashir Dan Malam, barka da dare. Barka da dare, Haji Bashir.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
To masha Allah.
Me ake ciki ne yanzu game da batun ƙarancin mai a Najeriya? Wani hali ake ciki yanzu?
To, bismillah samil alim. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kowa ya sani, abubuwa ne wanda suka faru kuma suka ƙara faruwa. Ma'ana, ana kukan targaɗe sai aka samu karaya. Dama
Karayar ma kila ba a gaba ɗaya ba, kila a gaɓoɓi da dama.
To muna da damuwa dama akan man nan da aka samu aka shigo da shi wanda yake gurɓatacce. Ba mu gama fita daga ciwon ba sai kuma wani bala'i ya taso a duniya wanda ya shafi kowa da kowa, kusan duk wanda yake duniya. Na san ba iya Najeriya ba ne, tunda ko ku a rahoton ku da kuka yi kwana biyu da kuma wanda muke magana da mutanen da suke can, akwai wannan matsala, shine yaƙin Rasha da Za ka ga duk duniya komai ya canja sakamakon yadda Rasha ta kasance ta uku a bada mai a duniya ko kuma makamashi.
Ukraine.
So wannan abin shine ya kawo abin ya ƙara jagulewa. Muna cikin wancan abin sai kuma wannan abin ya faru.
Farko shi wancan gurɓataccen mai da aka yi ta taɓurza a kansa, an gama janye shi ko har yanzu yana nan yana waɗari?
A'a, ai babu shi tun a lokacin ma ko maganar da muka yi da ku a nan gidan rediyon na ce babu shi, sakamakon yanda hukumar NNPC ta tashi tsaye ta je ta tsaya cewa lalle duk inda aka ɗauko wannan man a je primary depot ɗin da suke da ita, misali ko Gusau ko Jimeta ko Abia, Aba, su je su tsaya. Wanda suke lodo ma suna cikin depot ɗin da suka lodo, misali aka ce su dakata, aka mai da shi.
To da aka kwashe shi, ya aka yi da shi?
A sun tattara shi a wasu rumbuna nasu, kuma wannan yana gare su, ba mu san me suke ba, duk dai sun ɗebe shi.
To mun dai ji an ce an janye wannan mai, kuma sai gashi wannan matsala kana cewa kana ta'allaka ta da batun yaƙin Ukraine da Rasha. Ta yaya ya shafi kawo mai Najeriya?
To, ka san muna importation ne muke yi kayan.
Wato shigar da shi tataccen mai ko?
Yawwa, to kuma muna siye daga Rasha, kuma ka san ita Rasha tana ba, ko da ba tacewa take ba, tana ba wasu ƙasashe haka na Turai irin su Germany da sauransu, su kuma suna tace man, sannan ana tahowa da shi ƙasashen duniya a rarraba. So saboda haka kaga yanzu ba ma mu da muke ƙasashe masu tasowa ba, ko manya-manyan ƙasashen masu ido da kwalli wanda hularsu tana gaban goshinsu, kaga abin da yake faruwa yanzu. Kai a nan London kai ma ka san me yake faruwa, domin ana sai da man yanda baka tunani. To dalilin haka dai sai zanyo cewa Jiragen da ake yi, kowa buƙatar ta koma kan man. Yanzu ya ake a farto shi, ya za a nemo man gaba ɗaya? Sai zamto kowa duniya ta taho, Amerika ta tafi, Iran ta, Ingila ta tafi, Najeriya ta tafi. To sai abin ya zo da ɗan wahala. Amma alhamdulillahi a yanzu haka a Najeriya mu ba matsalar yanzu mai a depot depot ba, ba shi ne ya kawo yanzu wannan babban matsala ba. Don haka akwai mai a depot ɗin Najeriya yanzu, matsala ce dai ta cikin gida wadda sai an warware ta sannan za a ga an samu mai.
Kamar wace matsala kenan ta cikin gidan?
To akwai masu private depot. Na ce private depot wanda suke da rumbuna a Warri, Calabar, Port Harcourt, Lagos. To a nan ana samun matsala ta ɗaya kenan. Na biyu, su masu gidajen mai da masu motoci, matsalar a nan take yanzu. Misali yanzu masu private depot, ko a nan gidan na taɓa yin magana cewa akwai NPA, akwai NIMASA. In aka sauke wannan man suna biya da dala ne. To suna kuka sosai, kuma kowa ya san yadda dalar nan take, tunda ba official price za a same ta ba, a bayan fage za a je a nemo dalar. So yana ba da wahala sosai sosai. Shi yasa kullum an yi meeting din an zauna da an ce za a cire, kuma har yanzu ba a cire ba. To wannan problem din suna samun matsala. In suka je suka sauke, sai su zo su ƙara mana farashi a kan yanda gwamnati ta ƙara mana. Misali na biyu, komai kowa ya sani a duniya ya ɗaga. Shi kansa jirgin da zai ɗauko kayan, misali ya kai Warri ko kuma ya kawo Lagos ɗin, shi ma ya ƙara linkawa. To da 'yan caje-caje sai ya zamto mu masu gidajen mai yanzu idan muka je za mu sayi wannan man, sai ya zamto ana siyan mana da shi 165, 170. So wannan shine babban problem na ɗaya. Sabida haka duk da na ga minista yanzu ya yi bayani yau da jiya yana cewa duk wanda ya ƙara siyarwa da masu gidajen mai za a yi sanctioning, za a hukunta shi a taƙaice. To wannan shine farkon matsala. Muna kira ga hukumomin da ya shafa, especially ita NIMASA da NPA, da Allah dan 'yan Najeriya mu samu sauƙi, su koma suna karɓar wannan kuɗin da dala au da naira kenan.
To amma kamar irin wannan matsala da ta daki sashin man fetur, ita ce kuma ta daki batun matsalar man diesel, ko kuwa daban-daban ne?
Duk tafiya ɗaya ne ai, amma ɗan bambanci kawai shi wannan man fetur gwamnati tana ba da tallafi, bata cire ma hularsa ba gaba ɗaya. Amma kaga diesel, kananzir da sauran wasu dangogin abubuwa, kaga ai ba hula a kansa, shi yasa abin ya ɗan ta'azzara.
To ana magana shi farashinsa shi ma diesel ya ninka ko?
Ai a cikin kaso 100 ya 70 da kusan takwas ko da tara ma ya ninka. So shine problem din yanzu shi wannan masu gidaje. Yanzu wannan shine problem din private depot, masu depot depot da suke a bakin wannan. Su kuma masu gidan mai, an zo an siyan ma da mai 150, kai azumin ma na gwamnatin ne, an siyan ma da shi 148.17. So idan ka zo sai kuma diesel ya tashi ya yi hawan da ba a taɓa tunaninsa ba, sabida kamar yadda ne magana, kowa a duniya yana ƙoƙarin ya za a iya sami wannan. So a taƙaice sai diesel ɗin ya zama ana sai da shi a depot depot da 620, 600 har da 50. Shi kuma idan zai zo da gidan mai, zaka ga sai ya tashi kusan 700, ko da bai tashi 700 ba, kaɗan ne zai rage. To yanzu idan kana ba mota lita 1,200 ko da 300, sai ka ga kuɗin da za a baka na gwamnati wanda ta ce za a bada na transportation da muke tarawa baya wuce naira 22 naira. Duk da shekaran jiya kenan an yi ƙari, an ƙara naira 2 da silai 5. To amma mu a wajen mu wannan ƙarin da shi ma gwara babu, domin wannan kuɗin da ake bamu tun ana sai da mai 165 ake biyan naira 22, yanzu kuma
man. Bashir da Malam, za mu sake dawowa gare ka da yake mun magana game da batun man diesel shi ma da kuma masu amfani da shi. Muna tare da Hajiya Binta Sarki Mukhtar, shugabar gidan rediyo da talabijin na Rahama. Hajiya Binta, barka da dare.
Barka da dare, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah. Ta yaya wannan matsala ta shafi da kuke gudanar da harkokinku?
A'a, aiko mu ta shafa sosai, don dama ko ma kafin a samu wannan matsala na tashin gauran zabin man diesel, Dama mu mafi yawan akasarinmu duka masu gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu za ga akan janareta muke tafiyar da al'amuranmu. To kuma mu a abin da muka zata dama ai ka san tun farko mun san cewa an cire tallafi na shi man diesel. Yanzu shi isa na yi mamaki da shi malam yake maganar cewa dama shi an cire hularsa, to mun zaci ai ya kai mukura tun da an cire tallafi ba kaman shi man fetur ba. To yanzu abin da muke magana a kai, muna siyan diesel 720 ya kai 800.
Da nawa kuke siya, Hajiya?
Da muna ya haka zaka gani 175, 200, ɗari izo ikai 220 ikai. Da dai kaga kamar yanzu in za mu sai drum guda biyar muna wanda yake kowane yake cin lita 200, za ga mun biya naira 220,000. Amma yanzu drum ɗaya da aka je aka siyo mun na siya naira 177,000.
Wato abin ya ninka ma ninkin ba ninkin.
Ai ninkin ba ninkin ma ba a magana, gaskiyar magana kenan shine kuma guda ma kuma
ta yaya hakan kenan yake shafar awoyin da kuke kwashewa kuna gabatar da shirye-shirye?
Wallahi gaskiya dai muna ƙoƙari ne saboda muna ganin muna taimakawa ƙasa ne don a samu a zauna lafiya, domin mutane sukan ɗan samu faraga su faɗa abin da yake damun su maimakon aje ana faɗa faɗace. Amma in ba da haka ba gaskiya sai dai mu rufe duka gidajen rediyon nan da talabijojin nan da muke da su masu zaman kansu.
Kwanakin baya mun yi magana da Alhaji Tijjani Ramalan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ku ta masu gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu, yana magana cewa ya kamata gwamnati ta shigo ta taimaka muku. Ko za ki jaddada kila irin taimakon da kuke buƙata?
Eh to ai dai taimakon da sa shi ne dai a samar mana da wutar lantarkin tukuna. Tunda dai duk wani abu da za mu tafiyar da shi sai da wuta. In ba wuta kuma sai dai mun samu namu janareton. To in muka samu sauƙin kuɗin diesel ɗin, to kaga za mu samu sauƙin tafiyar da gidajen rediyon namu da talabijin. Kuma abin da su ba sa la'akari da shi, wato ba ƙaramar gudunmuwa muke bayarwa ba, kamar yadda na yi magana na mutane su zo su furta abin da idame su ma za su samu sanyi a zuciyarsu. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne a Najeriya.
To yanzu a sakamakon wannan abu da ke faruwa, kamar kun ƙara kuɗin da kuke cajan jama'a ne haka na tallace-tallace, ko ba ku ƙara komai ba?
Ba mu ƙara komai ba, saboda dama jama'a ai a wahala suke. In ka ƙara ma ba za ka samu komai ba. Dama kuma tallakan dama gaskiya mu 'yan masu gidajen rediyo da talabijin na arewa ai ba da mu ake yi ba. Magana ta gaskiya duk tallakan nan a kudu suke.
Ku arewa ba kwa samu, ba a kawo muku?
Gaskiya abin da muke samu za ka ce 1%.
To Hajiya Binta Sarki Mukhtar, za mu sake dawa gare ki. Baya ga su Hajiya Binta masu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, akwai kuma masu masana'antu.